Bismillahirrahmanirrahim. Ƙalubale na kashi na 14. No, ni dai ban gama ba. Ta ba sa amsa tana mai ƙoƙarin tsayawa kan ƙafafunta. Murmushi ya ce, "Then I guess I will have to offend you." Yana gama maganansa ya ɗaga ta cak. Jilewa ta fara tana mai faɗin, "Allah zan bi ka, amma ka ajiye ni, 'cause wani zai iya ganin mu. Allah, I'm good to go." "Good, then let's follow the back door." Kamar yadda ya umarta haka aka yi ɗin, ta back door suka fita. Tunda suka ɗauka hanya bata iya cewa komai ba. Abu guda ɗaya kawai ke mata ɗawainiya a ƙirji, wanda shine adadin lugudan da zuciyarta take. She's an adult and ta san menene haƙƙin aure, duk da kuwa nasa a sirrance yake. Amma hakan ba shine yasa na kowa ya fi nasu ba. Hukuncin da ke cikin kowane aure haka yake a cikin nasu. Tana da ilimin addini daidai gwargwado. And ta san dukkan haƙoƙin Binyamin da yake kanta. She can't ignore the chemistry and the sexual tension between them. Ta san yana ƙoƙarin kakkaucewa ne, but a zuciyarta ta gudu niyyar ba shi haɗin kai muddin ya nemi tarayya da ita. After all, ba wani crime ne za su aikata ba. It's something that everyone expects in a marriage. Bata tanka sa ba, haka zalika shi ma bai tanka ta ba. She's just feeling this kind of weird feeling and she knows she's in for this and no more turning back. Bakin wani gida ta ga sun tsaya. Horn ya har wajen sau uku kana wani dattijan buzu ya fito. Yana ganin motan kasan ya shaida ta, domin bai karasa fitowa ba ma ya koma yana mai washe haƙura ya buɗe gate ɗin. "Shannu shannu ubangida na, barka, yau kai haka a gari?" Buzun mai gadin ya faɗa bayan ya kulle gidan ya ƙaraso gare sa. Da fara'a Binyamin ya ba su hannu suka gaisa, inda Dina awkwardly ta ce masa, "Ina wuni?" Cike da fara'arsa ya bata amsa ba tare da ya tunanin komai ba, dan mutum ne shi wanda babu ruwansa, aikinsa kawai ya saka a gaba. Ya yi a biyasa wanda wata 6 kenan da yake ma Binyamin gadin gidan, sannan ba wai wani isasshen sani ya ma Binyamin ɗin ba. Abu ɗaya ya sa gaba wanda shine riƙe masa amanar gidansa, saboda Binyamin mutum ne. Bayan ya yi parking ya riga ta fitowa, ya zagayo ya buɗe mata ƙofa. Ta fito tana mai jin fargaban ganinta da mai gadin ya yi. Da ɗan ƙare maharabar gidan ido ta yi. Babba ne amma ba wani can babba ba. Za a iya kiransa da mawadaci. Gidan yana da yalwar shukoki wanda suka ƙara ƙawata sa. Lokaci guda ta ji ƙaunar gidan ya shige ta, saboda she can sense some peace within. Jagora ya mata suka isa ƙofar da za ta sada ka da cikin gidan ta wani dogon balcony. Key ya sa ya buɗe, ya bismillah a bakinsa, sannan sallama ta biyu baya. Kamar wata munafuka haka take bin sa a baya. Dan sakin baki ta ganin yadda babban falon yake well decorated cikin white and black. Kalansa ta dawo gare sa kafin ya sa hannu ya jawo ta ta gefensa ya ce, "Kina tunanin abin da mai gadi zai ce ko? So kar ki damu, baki da matsala ta wajensa. A yes, bari na amsa miki tambayar da ke cikinki ba sai kin farta ba, saboda na san abin da ke zuciyarki a yanzu. Nan ɗin gidana ne. Na siye sa ne watanni da suka wuce bayan na dawo da state. Do da fari na so saka haya ne, dan na fasa, 'cause sometimes nakan zo na yi clearing kaina. So feel at home, this is our home." Tafiya ya fara yin inda take nata takun daidai nasa. "Bari na zagaya da ke ki gani." Kicin suka fara shiga wanda yake babba. Sannan shi ma an yi design ɗinsa da white and black kamar yadda falon yake. From the cabinet, wall and everything. Ɗakuna huɗu ne a gidan, kamar yadda ya sanar da ita, amma a guda ɗaya aka saka furnitures saboda ba shi da wani plan a kan gidan. Ɗakin da aka samu furnitures ɗin ya ja ta suka shiga. King size bed ya fara mata sallama wanda yake shi ma in white and black. Ta yi mamaki da ta ga bedding, kamar ya san me take mawa ya ce, "I slept here yau." Kada masa kai kas tana cikin wani yanayi ne da ba za ta iya fassarawa ba. All alone with a man she loves and mijinta for that matter. He's a neat freak. "Yunwa nake ji," ta tsinci kanta da faɗa. Zane da ita yi a bakin gadon ya ce, "I know, ni ma I'm starving, amma fa abincin da nake craving yana tare da ke and only you can ease my hunger." Hannu ta sa ta rufe idanunta tana mai cewa, "Stop being dirty. Da gaske nake, yunwa nake ji." Hannunsa ya sa ya cire mata hannun yana mai tsugunawa akan gwiwarsa. Ya ce, "Ni ma am that serious, baby. Amma kar ki damu, na yi ordering abincin da zaki ci ƙoshi. Ni ma sai ki bani nawa na ƙoshi." Hannunta da ta ƙwace ta kai masa ɗan dukan wasa da shagwaba ta ce, "Never thought you can be this kinky." Rike hannun yayi a daidai saitin heart ɗinsa. Ya ce, "For you, baby, zan iya fiye da haka. 'Cause trust me, idan ina tare da ke, ji nake komai nawa ya tsaya. Dukkan tunanina kuma sai ya rinjaya a kanki. Bani tunanin komai da kowa muddin ina tare da ke. So yau is about us. Kina buƙatar shower?" Sauran kaɗa mai kai ta yi alamun a'a, 'cause ta yi wanka kan ta fita and she don't think she's that sweaty. Illa tafin hannunta kawai da yake zuba.
Miƙewa ya ce, "Okay, bari na ɗauro alwala mu yi sallah, and ke ma ki zo ki, 'cause we still didn't get the chance to do that." Kuma yana da matukar amfani ma'aurata su gabatar da wannan nafilar wajen gode ma Allah ni'imar da ya musu. Bayan sai idar da sallah raka'a biyu ne ya kama goshinta ya jima yana mata addu'o'i, wanda hakan ya ƙara burge Dina about him. 'Cause a da tunaninta ba shi da wani cikakken ilimin addini baya ga na boko. Amma zama da shi yasa ta fahimci abin ba haka yake ba. Wayarsa da ya ƙara ne ya tabbatar masa da order ɗin da ya iso, da haka ya tashi ya fita domin karɓa. Zaune take inda ya bar ta. Aje ledojin yayi ya koma, minti kalilan sai gashi da plate da cups. Kallonta ya ga ita ma shi take kallo. Bai ce mata komai ba illa tashi da ya ɗauko ta cak daga kan gadon ya ce, "Allow me to feed you, my queen." "At your service, my king," ta faɗa tana mai yi masa wani fari da ido wanda ita kanta ba ta san inda ta koya ba. Tarayya da Binyamin yana fito mata da kanta wanda bata sani tana da shi ba, kuma ba ta tsanan hakan. Zaunar da ita ya akan cinyarsa bayan ya zauna a ƙasa. "Ko dai nawa abincin zaki fara bani, saboda yunwar da nake ji karuwa take, musamman da kike this close to me. Just feel how hard I'm hungry and hungry I am for you." Bata aune ba sai ji hannun shi ta akan smooth black sweatpants ɗinsa, and directly ta ji ta getting in contact da hardness ɗinsa. Saurin tashi ta tana mai cewa, "Ni kam yunwa nake ji Allah." Gaba ɗaya lokaci guda ta daburburce, wanda bai dame sa ba, domin a decent girl ya kamata a ce ta yi haka. Plate ya jawo ya juya kebab ɗin da aka kawo a plate ɗin kafin ya ɓalla goran fresh milk ya zuba a one cup, kana ya kalle ta ya ce, "Okay, zo." Kamar ba za ta koma ba, last abin da take sanyi shine disappointing handsome well built husband ɗinta. Su babu musu ta matsa. Wannan karan bai ƙoƙarin zaunar da ita kan laps ɗinsa ba, domin yana so ta ci abinci ne ta ƙoshi. It's getting late, baya son saka ta a matsala gurin maminta. Da ba wani da yawa ta ci ba ta ji ta ƙoshi, sanin cikin ta yasa bai matsa mata ba. Shi ma ya ɗan ci kana ya faɗa bayi. Mintuna kaɗan ya fito kugunsa ɗaure da towel wanda kamar a huri ya faɗi. Saurin ɗauke idanunta ta yi domin seriously, this is getting somewhere. Smirking ya da ya fahimci abin da yanayinsa yake mata. Lokaci kalilan silent kamshinsa ya cika ɗakin. "You are okay ba?" "Mm," ta faɗa da 'yar ƙaramin murya. Tashi ta gani yana yo inda take, ta ce, "Take me home, kallon makalin magariba ya kusa, amma mi ta ce kar na yi dare." Takowa ya a hankali zuwa inda take ya zame well veil ɗin da yake still a kanta. Sabon ƙananan kitson da mami ta mata ne suka masa sallama, sai ƙamshin hair butter ɗinta ya da ke hancinsa. Hancinsa ya sa kan ya shaƙi ƙamshin kafin ya ce, "Gashinki mai kyau kamar ki, ƙamshinki baya isa ta an ba zai ishe ni ba." Gani yadda take shivering kaɗan ne ya sa ya ɗago haɓarta. Kasa haɗa ido ta yi da shi, rufe idanunta ta yi saboda nauyin haɗa idon take yi da shi. Ga hannunta da yake kan hard chest ɗinsa da yake very smooth, ji take ba ma duniyan nan take ba, saboda ba ta taɓa tunanin za ta zama intimate haka da shi. Kula da rashin sakin jikinta wanda ya mata uzuri an ya sa a ransa zai cire mata wannan nuku-nukun nata. Zai saka mata son having nasa around her with just this one night. Komai nata tsayawa ya ce lokacin da dukkan wani tunaninta ta neme sa ta rasa sakamakon lips ɗinsa da ta ji akan nata yana neman entrance. Ta yi mamaki da ta tsinci kanta da responding masa back. Hannunta ta saka around wuyansa inda ya saka hannu ya jawo waist ɗinta ya yi pressing ɗinta jikinsa exactly where he wants to be. Burinsa Dina, and idan ba Dina ba baya buƙatar kowace mace, banda a wannan lokacin, banda kuma a lokaci na gaba. Hannunsa ya sa a hankali ya zuge zip ɗin gown ɗinta wanda ya sa ta ɗan gasping in between the kiss. Raba lips ɗinsu ya ɗago fuskarta in a whisper and a needy manner ya ce, "Just say the word and zan tsaya." Ta san ƙarfin hali ne kawai ya sa ya faɗa hakan. But kuma menene, ta zo wani mataki da babu gudu ba ja da baya, and ta tabbata she is ready to commit to this man. Cikin wata irin murya ta ce, "Don't hurt me, 'cause na san zan ji zafi." Yaya ba ta amsa, but ina so karki considering wannan as just sex. Ki sa a ranki that I'm making love to you and trust me, zan yi komai for you to feel less pain. It's natural, amma the pain da zan baki yanzu, pleasure zai biyo baya. Ready? Kana masa kai ta yi alamin e. Lips ɗinsa ta ji kan neck ɗinta, which she believes it her soft spot, saboda saukar lips ɗinsa sai da ya je mata har kwakwalwanta. A hankali ta ji saukar riganta ƙasa and she couldn't believe she just got ripped up. Hannunta ya kama ya ɗora kan towel ɗinsa which falls down, and within a second they were both naked. Mai da lips ɗinsa ya kan nata ya ɗauke ta cake kan well arranged bed ɗinsa, which changed everything between them, sannan mafarin farin cikinsu da buɗewar ƙofar sabuwar soyayyarsu. Shiru ce tana kallon mami da ke mata massage a ƙafarta. Ba ta jin daɗi ko kaɗan a zuciyarta. Ji take kamar ta faɗa mata gaskiyar al'amarin da ke faruwa, amma tana ƙoƙarin yin haka.
Sai ta ji duk ta rasa wani ƙwarin gwiwa da take da shi. "Na san dai yanzu zaki ji sassaucin kafar nan taki. Dan man zafin nan yanzu na san duk ya shiga ƙashinki." Muryar mami ta dawo da ita daga zurfin tunanin da ta shiga. Murmushi ta ce, "I love you, mami na, ina matuƙar ƙaunanki." Murmushi kawai mami ta mata ta ce, "Kwanta ki huta, bari na je na kama ma Kaltu aiki." Fita mami ta bar ta zaune. Gyara zamanta ta a hankali 'cause soreness ɗin da ke kasanta ya yi mata sauki. Ba karamar wahala ta sha hannun Binyamin ba, 'cause duk yadda ya ce mata ba za ta ji zafi ba and he won't hurt her, hunt hurt her. A banza cut at last ma bai ji pleading ɗin da take masa ba, 'cause he was lost. Sai da ya dawo hankalinsa ne ya kula da aika aikan da ya yi. Kuka take masa wanda muryarta har ta dashe ba mata fita sosai. Gaba ɗaya ya gama kiɗimewa, ya ma rasa sa ina zai fara. Toilet ya shiga ya haɗa mata ruwan zafi da za ta gasa kanta. Ta zo ya ɗaga ta ba tare da ya biye ta ba, don ɗaukan da take masa akan chest ɗinsa ba da wani ƙarfinta take tunaninta da ƙarfi take masa. A bathtub ɗin ya tsoma ta kai tsaye, riƙe sa ta yi kam sakamakon wani zafi da ya ratsa ta. "Wallahi sai na rama," ta faɗa tana mai matsar ido. Dariya ya sa jin abin da ta ce. Cikin tub ɗin ya shiga ya zauna a bayan ta, kana ya matso da ita jikinsa sosai. Zabura ta za ta sake miƙewa sakamakon jinta da ta yi a jikin naked member ɗinsa. Riga kafaɗinta ya ɗora wuyansa kanta ya ce, "Calm down, wifey, ba abin da zan sake miki and trust me, zaki ji daɗi idan kika zauna ruwan zafin nan ya ratsa ki sosai." Hannu ya sa yana mai sake watsa mata ruwa. Rike hannunsa ta jin hannunsa na ƙoƙarin zuwa HQ ɗinta. Yan dariya ya ce, "Calm down, ba abin da zan miki da gaske." A haka suka gama suka tsarkake jikinsu, inda kamar yadda ya faɗa Madina ta ji daɗin jikinta sosai, amma hakan bai hana ta limping ba 'cause he's huge. Shiri ta fara akan ita gida za ta je. Duk da yadda ya so ya tsaya ta sake cin abinci. Amma ta ƙi, ta ce masa this will be the last time za su yi having sex. Dariya kawai ya sa ganin tana ta zuba masa yarinta. Gwada suka isa bakin gate ɗin gidan ƙarfe 9. Kin fita tana mai tunanin mai ma za ta faɗa ma mamanta, saboda babu abin da za ta ce ta fidda kanta. Fahimta inda ta dosa ya ciro wayarsa ya kira Isan, wadda har ta kwanta, ya ce ta zo bakin gate ta same sa. An ta fito a ɓoye, kada ta bari wani ya ganta. Minti kaɗan Isan ta fito, buɗe mota ta yi ta baya ta shiga. Ta yi mamakin ganin su tare, amma sai ta kauda mamakin ta ce, "Bro, ya yawwa ciki za ku shiga ki da Di, don Allah ki ce ma mami ke kika ɗauko ta daga gun party ɗin can. Ta raka ki dan motan ki ya lalace muku a hanya, shi yasa kuka yi dare." Bata masa musu ba, ta ce to, 'cause last abin da take son ma Benjamin shine musu. Sannan ta san akan Dina babu wani sauran zance da zai saurara. Allah ma ya sa bata daɗe da shiga gidan ba, an babu wanda ya ganta. Dan haka ta ce su je. Tana kula da yadda Dina ke tafiya, wanda ya tabbatar mata da an riga an kashe boss. Murmushi ta tana mai jinjina ƙarfin hannun Benjamin. She can't just wait ita ma ta samu wanda zai mata irin wannan sanda bai ji bai gani. Kamar kuwa yadda Dina ta yi expecting. Tana sallama mami ta house park tana mai faɗin, "Gidan uban wa kika je? Ina ce guri ɗaya kuka je ke da su Azad, ya aka ya zo yana neman ki?" Bayanar Isan ya sa mami ta shiru. Kamar yadda Binyamin ya tsara mata haka ta tsantsara ma mami tana mai karawa da cewa, "Da Allah mami ki yi haƙuri." Sakin fuska mami ta yi sai a lokacin hankalinsa ya kwanta. "Babu komai Isan. Ai na yi tunanin ba lafiya ba, gashi tun magariba nake gwada kiran wayanta a wayar Kaltu amma baya shiga." Ƙasa da kai Dina ta 'cause Binyamin ya kashe wayar kar wani ya distracting ɗinsu. Sai da safe Isan ta musu ta koma. Kula da ɗan ɗingishin da Dina take, mami ta ce, "Ke lafiya kike ɗingishi?" Zama Dina ce ta ce, "Buguwa na yi mami a ƙafata, ga kuma dama na fita ina ciwon ƙafa wanda yake dami na kwana 2, na rasa dalili." Da fuskar damuwa da yadda mami ta ce, "Sannu, bari na sa miki maganin zafi zaki ji daɗi." Haka ta lallafta mata maganin zafi a kafar, a tunaninta ciwon kafar ne kamar yadda Dina ɗin ta ce mata. Haka da safiya suna karyawa ta fara shafa mata man zafi tana mai mata massage a yadda zai shiga ƙashin. Mami na fita ta tashi ta shiga bayi tukunna ruwan zafi, ta kunna ruwan zafi a cikin bathtub, ta cire kayanta ta shiga don ta ƙara gasa kanta, duk da ta ji sauƙin zafin sosai. Ita kaɗai ta tsinci kanta da murmushi lokacin da ta fara tuna abin da ya shiga tsakaninsu. Wani irin sabon sansa da ƙaunarsa ta ji yana ratsa ta. At least she's not regretting it. And dole su yi magana domin ba za ta iya ci gaba da ɓoye ma mami wannan babban sirrin ba. Shi kaɗai yake ta faman murmushi, ji yake duniyar ta zama masa sabuwa. Ga wata ƙaunarta da take sake ɗawainiya da shi. He's not going to let this girl go, not ever. Zazzaune suke baki ɗayansu a babban dining ɗin da ke katon ɗakin cin abinci a sashen Hajja, wadda sukan yi duk weekend. Grandpa ne ya kalli yadda yake ta annashuwa ya ce, "Ya boy, ko dai an samo mana mata ne?" Murmushi da sigar tsokana irin ta kaka da jika ya ce, "Point of correction, mata na ba matanmu ba."
Kai dai ga taka matan da baka so ka ji na ce matana. Ku lallaba tsufan ku tare. Dariya suka sa, inda Alhaji Kabiru, mahaifin Azad, ya ce, "Don't mind him, father. Wace ce wannan yarinyar da ka samu, yaro na?" Wani kallon wani Ammi ta bashi, sanin me take nufi ne yasa Binyamin cewa, "Zan kawo ta ba da daɗewa ba, Daddy." Shi da abbansa bai ce komai ba illa kallon Ami da ke ta faman ma Binyamin wasu harare-harare, wadda ya tabbatar akwai wata a ƙasa. An sai ya binciko menene. "Ni ma dai ina da yarinyar nan da nake so, sannan so nake nan da shekara 1 na aure ta." Azad ya faɗa yana mai ɗaukan sandwich ɗin da masu aikin gidan ke jerawa. Dariya Little Habiba ce ta katse kowa da ga maganan da yake niyan yi akan maganan da Azad ya faɗa. Dariya ta kuma sawa, kana ta ce, "To brother. Ai ni ce za ka aura, kuma ni ban yi girman aure ba. Ka jira ni na gama girma ko? Ku mommy?" Sauri Hajiya Muna ta rufe mata baki, jin za ta mata barama. 'Cause idan ta ce tana son ta, sai ta yi assuring mata ita zai aura. "Where is this coming from?" Alhaji Mamman, mahaifinta, ya tambaya yana mai kallon uwar da yar. Dariya grandpa ya sa ya ce, "Oya, karki damu bibin grandpa, in dai Azad ne zai jira ki. Ko Abubakar ma, duk wanda kike da ra'ayi kika sake ra'ayi akai nan gaba, zai jira ki." Dariya ta sa ta ce, "I love you, grandpa." Wani haɗa rai Abubakar ya jin abin da grandpa ya ce. Bai dai ce komai ba illa abincin da ya fara serving kansa, ka shi ba sa'an wasan ta bane ba, an wasan ma ba ta ƙoƙarin yi da shi. Shi dai Allah ya yi sa haka Allah ya yi sa. Shi ma Azad ɗin bai ce komai ba, ya san shirme ne kawai irin na Habiba. Tunanin Dina ya fara yi shi kaɗai kawai ya sa murmushi. He can't wait to have her. Kamar kuwa mai sai jin sallamar ta yi da cat na muffins. A hankali Binyamin ya ɗaga kai ya kalli ta, inda direct sai a cikin idanunta. Saurin ɗauke nata ta domin ba za ta iya kallon wannan idon shi da yake kallon ta ba. Zagayawa ta ta ajiye muffins a tsakiyar babban dining table ɗin tana mai kai da kowa. Hada ce ta ce, "Dina, maza samu guri ki zauna, na san ke ma baki karya ba." Da saurinta ta ce, "A'a wallahi Hajja, azumi ma nake." "O ayya, sannu ko?" Saurin kada kai ta juya ta ɗau hanyar ficewa, 'cause tana kallon idanun da yawa a kanta which she can handle. Ya san ƙarya ne, ba azumi take ba. Haka ne ya tsinci kansa da yin ɗan ƙaramin murmushi, yana tunanin ranar da za ta zo ta zauna freely a cikinsu matsayin ahalinsu. He's going to give her that right. Azad kuwa tunanin inda ta je jiya kawai yake. An dole sai ya sani, don haka tana fita da mintuna shi ma ya tashi ya fita. Ɗan ga kai mahaifiyarsa ta yi domin ta san wannan yaron nata ba zai yi giving up haka nan ba. Da gudu ya bi ta. Tana ƙoƙarin shiga main kitchen ya riko mata hannu ya ce, "Dina, ya kamata mu magana." Kwace hannunta ta ce, "Ba na son kana normalizing taɓa na, Azad." Sakin ta da sauri ya ce, "Ki yi haƙuri." Faɗa da fara'a ta ce, "So lafiya? Ya aka yi ka taso?" Shafa kansa ya ce, "Ina kika je jiya? Ina ta neman ki, daga baya ban ganki ba." "Na raka yaya Isa ne wani guri." Ta bashi amsa flatly. Kada kai yana mai sanya gamsu domin ba zai iya zama coincidence bane a ce babu ita babu Binyamin a lokaci guda. Amma saboda ta ce hakan, sai ya zaɓi da yadda da nata magana. "So me yasa kika cire crown ɗinki kika ba ma Widad?" Gyara tsayuwar ta ce, "Oh Azad, dan Allah ka bar wannan abin ya wuce mana. Kawai bana bukata ne." "So?" Ya tambaye ta back. Murmushi ta ce, "So ya impossible yanzu, kai da kaga aiki muke, za mu yi magana an jima." Kada mata kai yayi alamun to. Ba zai iya jira ba ne ba, amma wani sabon santa yake, which ya kamata a ce ya bata space. Ya san soyayya da take ikirarin tana ma Benjamin ta lokaci ce, maybe idan ya bata space ta yi ta jiya abin yake, za ta dawo gare shi. Saboda ya yarda da cewa shi take so, amma she's confused. An ya kamata ya wani abu akan haka. Dole ya bata guri ta fahimci hakan da kanta. Sallama ya mata yana ta tunani iri-iri a ransa. Bayan sun gama breakfast ne Binyamin ya koma ɗakinsa domin ɗauko jacket ɗinsa, sakamakon sanyin da ake yi kwana 2. Jewar da zai yaga amminsa tsaye, wadda sai da ta basa tsoro da bai san ta shigo ba ma. "Ammi, yau ka kusa daɓa ma kanka wuka." And yes, Aina ta zo tana jiran ka. Dan shafa kansa ya ce, "Ammi, for God's sake, please. Kin ce ba ki san maganan Dina. An na daina, dan Allah Ammi, mu bar maganan nan haka. Sannan Aina ba ni da wani business da ita. Dan yanzu haka ma ina da wajen zuwa mai muhimmanci. In dai ya fi ni muhimmanci to ka je." Jiya ta za ta fita ya kamo hannunta ya ce, "Na ji Ammi, zan mata magana. Yanzu tana ina?" Sakin fuska ta ce, "Ko kai fa, tana can garden, na ce ta jira ka. Maza ka je, zan zo a kansa a kawo muku abin motsa baki." Bai ce mata komai ba, ta juya ta fice, inda shi ma ya fita din yana mai jin ransa babu daɗi. So yake ya je ya ga Dina, duk da kuwa yau ya kira ta ya fa irga. Amma burin sa ya je su yi magana ya ƙara ganin lafiyanta.
Zaune ya je ya tarar da Aina tana danna waya. Yana zuwa ya samu guri ya zauna, yana mai ƙare mata kallo. Amma still shi bai ga wani abu da zai ja hankalinsa gare ta ba. Gyara zamanta ta fara karairaya, ta ce, "Yaya na, barka da safiya." Wani kallon banza ya bata yana auna da a ce ba kanwar Ammar bace sai ya ci mata mutuncin da gobe idan ta gansa za ta gudu. Amma saboda darajar Ammar sai cewa ya, "Aina, look, I cannot love you. Ni kallon kanwa nake maki. Yadda nake kallon Isan haka nake kallon ki. So dan Allah kar ki bata wannan alakar da ke tsakanina da ke saboda wani aim naki da baki san ina zaki kai sa ba. Dan Allah, I'm begging you." Ya karasa yana mai haɗa hannayensa guda biyu. Hannunta ta sa ta kama hannayensa, wanda ya yi daidai da zuwan Dina, wadda ke ɗauke da tire ɗin snacks. Sharaf idanunta suka sauka akan hannun Aina akan na Binyamin ɗinta. Dama ta sani, tunda Ami ta zuwa har sashen su ta kira ta akan za ta mata wani aike, jikinta ya bata ba alheri bane ba. Sauran ɗauke idanunta ta ƙarasa, ba ta ce komai ba. Ta aje tire ɗin, amma sosai zuciyarta ta tsinke. Wani banzan kallo Aina ta mata kafin ta daka mata wata tsawa tana mai faɗi, "Ke dan ubanki baki iya sallama ba za ki faɗo ma mutane guri kai tsaye? Dabba kawai, kaskantacciya mara galihu. Stupid, filthy, poor ass. Za ki ɓace ne ko sai na hau ruwan cikin ki?" Tashi Binyamin ya fisge hannunsa, jikinsa na bari saboda zafin tsawar da kuma zagin da ta mata, ya ce, "Uban wa ya ce miki bata da galihu? A haka kike son na so mace irin ki? No, ba zan taɓa son yarinya mara tarbiyya, mara da'a, wadda bata san darajar ɗan adam ba kamar ki. And this should be the last time da zaki taɓa addressing ɗinta haka." Kama hannun Dina ya wadda bata yi tsammani ba, sannan bata gama fita daga shock ɗin zagin da ya ma Aina ba. Suka bar gurin. To masu sauraro, anan za mu kwana, kusance da ni a kashi na gaba. Mu kwana lafiya.